Ku danna subscribe, kana ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yadda za ku dinga samun sababbin shirye-shiryenmu.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Assalamu alaikum uwa, ‘yar gata ce, na marubuciya Mimi B.
Yau Baba ya tafi washe gari, mama ta yaye Zizi. Yarinyar da ta saba kowane minti shan nono, kam sai take jin duniyar ma gaba ɗaya ba daɗi. Ta yi ta kuka. Ina mama ta ɗau abinci ta bata, haka za ta ƙi ci. Da yamma mama ta aika Ibrahim kasuwa ya siyo Cerelac aka fara bawa Zizi. Sam ta ƙi sha, ita wai sai mama, sai da yunwa ta ci ƙaniyarta. Sannan ta amince ta sha Cerelac ɗin. Na yini biyu Zizi ta saba da shi, sai dai still a wannan lokacin za ta yi ta kuka. Mama kuwa ta sa ta a hannu ta ta rarrashinta, ta ƙi ba ta mama, ita sam ba za ta ba ta ba domin ta yaye ta. Baba kuwa tun tafiyarsa kullum sai ya yi bidiyo call ya sa a haɗa shi da Zizi, ya tai mata wasa tana dariya. Sati ɗaya cis baba ya yi kamar yadda mama ta yi addu'a. Don kuwa aka ce kafin sati ɗaya zai dawo, tsaf zai ce bai ji abinsa haka ba sai an mayarwa da Zizi mama. Amma yanzu da ya kai sati, Zizi kanta ta manta da nonon ma. Sakwara da miyar agushi mama mai rai da lafiya ta shirya wa baba, sannan duk suka yi wanka suka shirya tsaf bayan kintsa gidan da suka yi, sannan suka fara zaman jiran shigowar baba. Da misalin ƙarfe 5:15 baba ya shigo Bauchi, sai da ya tsaya a Bauchi Club ya siyo musu gashin nama sannan ya ƙarasa gida. Duk suna yin murna da dawowar shi tare da mai sannu da zuwa, sannan suka koma shiga da kayan ciki. Shi dai Baba Zizi ya amshe yana mata wasa sosai, ita ma ta ji daɗin dawowar babanta. Zaune suke duka a falo sai cin tsire suke suna sipping cool Maltina su a hankali, kowa sai da ya gama ci za a buɗe kayan tsaraba. Baba da ke tauna naman yana ba Zizi ya ga alama kamar yunwa take ji, don yadda take ci har in bai sa mata a baki da wuri ba take soma kuka. Hafsat, anya ko yarinyar nan ba yunwa take ji ba? Mama ta ce yaushe ta sha Cerelac nata, ta yi maganar ba tare da ta san yaushe ta yi ba. Baba ya kalle ta ya ce, dawo baya, me kika ce? Baba ya maganar cike da ƙin gaskata abin da kunnensa suka ji mai. Nan fa mama ta shiga kame kame ta sai ta kasa cewa komai. Da ke fa nake Hafsat, me kika ce? Ta ce Alhaji, ta kasa ƙarasa maganar. Yayi ta kika yi ko? Shiru. Bata ce komai ba. Cikin tsawa ya sake cewa, yayi ta kika yi ko? Wanda ya sai da ya sa Zizi alamar tsawon nan da ya yi ta faɗa jikinsa tana kuka. Wai me yasa ba za a taɓa gaya miki magana ki ji ba ne eh? Me na gaya miki kafin na yi tafiyar? Kin san ko gun Allah kina da laifi ko? Alhaji ka yi haƙuri. Bai sake cewa komai ba ya miƙe ya bar musu wajen nan. Su Maryam da suka dawo da kallon su kan mama, Ibrahim ya ce, Mama, wallahi da baki yayi wannan Zizi ba a banza, yanzu ga shirin baba ya ɓaci, ɗan tsarabar da ya kawo mana ma na san baba mu zai ba ya fasa. Cikin tsawa ta ce, ɗan banza, abin da ke damun ka kenan ko? Ta yi tsaki. Na ita ma mama ta miƙe ta bi sawun baba. Ɗakinta ta fara dubawa ba ta gan shi ba, hakan ya sa ta nufi ɗakinsa direct. Ƙofar ta samu a rufe ta knocking, shiru. Baban da ke zaune bakin gado yana wa Zizi bobo bai amsa ba gaba ɗaya. Baban Zizi na shigo, ta yi maganar. Bata jira amsarsa ba ta buɗe ƙofar ta shige. Ko ɗago kai ya kalle ta bai yi ba, sai shayar da yarinyar yake bobo. A hankali ta zo ta zauna gefensa a bakin gado tana kallon yadda Zizi yake ta shan bobon, sai kuma ta bata tausayi. Ta ji dama bata yaye tan ba. Baban Zizi, ka yi haƙuri, na yi laifi, kamar wanda bai yi magana ba ya ce, ita ya kamata ki baiwa haƙuri ba ni ba, ya yi maganar tare da ɗaga kai ya kalle ta ba tare da ya ɗaga kai ya kalle ta ba. Daga nan mama bata sake faɗin komai ba sai da Zizi ta shanye boban, sannan ta miƙa hannu ta ɗago ta daga cinyar baba ta aza a kan nata. Hannu ta sa ta ciro mamanta ta gwada kai wa Zizi, duk baba na kallon ta bai ce ufan ba, sai dai abin mamaki ko kallon ta Zizi ba ta sanyi, asali ma kuka ta soma. Kai baba ya kaɗa ya ce, tsami kika ringa shafawa a bakin nonon, shi yasa yanzu take gudun sama. Shiru mama ta yi, duk kunya ya biya kama ta, ko ba haka ba? Ya sake tambayar ta, hankali ta gyaɗa kai, kin kyauta sosai, ba ni ‘yata. Ya miƙa hannu ya amshe Zizi.
Alhaji na fa baka haƙuri, mu mutane ne muna kuskure. Wallahi da za ta kama da yanzu na yarda zan ci gaba da shayar da ita sai lokacin da ka yarda a yaye ta, kai haƙuri kaji. Yaushe kika yaye ta? Kanta can ƙasa ta ce wa shekarun tafiyarka. Ya ce kin kyauta Hafsa. Haƙuri mama ta bashi da ƙyar ta samu ta shawo kan shi haƙura. Bayan sallar magariba duk ya tara yaran a falo ya ciro wa kowa tsarabarsa. Ibrahim da Umar English wears ne qualitative jeans da t-shirt set biyar biyar. Maryam lace guda uku masu tsadan gaske da atamfofi super guda biyu. Sai Yasmin ita ma lace biyu da 'yar kanti masu kyau guda uku. Mama kuma lace guda biyar da atamfofi super guda biyu. Sai na uwa uba Zizi wanda suke sun fi ma a lissafa. Haka dai rayuwa ta ci gaba da tafiyar Zizi. Wato duk wani abin da take so shi ake mata a gidan, sai dai in baba baya gida. Yarinyar tana girma tana daɗa kyau da kuma daɗa kama da mahaifiyarta. Cikin nufi da kuma rayawar Allah, Zizi yau ta kai shekaru 2 da watanni 10 a duniya. Baki ya nuna sai aikin surutu da kuma rashin ji da barna. Sai dai duk laifin da ta yi komin girmansa baba bai bari ko tsawa a yi mata, balle a mata duka. Ko da wasa ba wanda ya taɓa ɗaga hannu ya daki Zizi har da mama ma ita kanta. Yau rana ta kasance ranar Lahadi ce, tun ƙarfe 7 Zizi ta tashi ta ɗauko babban teddy bear nata, sannan ta ɗauko ta sako da kan gado. Fuskar mama da baba ta leƙa ta gado bacci suke, sannan a hankali ta fice daga ɗakin ta sake ja musu ƙofar. Ɗakin su Maryam ta nufa ta buɗe ta tarar da su su ma suna ta bacci kan gadon nasu. Ta ɗale ta fara tsalle-tsalle a kai. Ba don komai ba don kawai ta tada su. Cikin bacci Maryam ta so magana tun bata buɗe ido ba ta san waye da wannan ɗanyen aiki haka. Ta ce Zizi don Allah ki yi haƙuri ki je ki koma ki yi bacci kin ji baba na kiran ki. Ta ce ƙarya kina yi baba na bashi to mu ma ki bar mu mu yi baccin. O'o sai kun tashi zan sha tea. Ta ce fi sabilillahi Zizi sau nawa kike shan tea a rana, ki bari sai an jima. Oh ni yanzu nake sho. Ta ci gaba da tsalle a kan gado. A fusace Maryam ta miƙe ta galla mata wani mugun harara, aiko Zizi da munafurci ta saka kuka suka ci dukanta aka yi. Yasmin da karar kukan Zizi ya tada ta ta ce, Adda Maryam kin shiga uku, me kika mata? Ki bar munafuka, ko taɓa ta ban yi ba. Zizi dawo, cewar Yasmin. Kafaɗa Zizin ta ɗaga ta tafi bakin ƙofa tana ƙoƙarin buɗewa ta buge da nufin ta ce wayo. Ta ce wa ya ishe na faɗa ki da baba. Ta ce a Azizi ki haƙuri don Allah kai ki je zuwa banki kin ji, cewar Yasmin tana ƙoƙarin ta rarrashe ta. Ki bar ta ta je ɗin in ta fasa don ta ga ana tsoronta ne za ta ce da wani ƙaran mutum take jin daɗi. Ki bar ta kawai ta ci gaba da yin hakan, ki je ba wanda ya riƙe miki kafa. Maryam na kaiwa nan ta juya baya tare da rufe fuskarta da bargo ta ci gaba da kwanciya. Zizi na barin ɗakin ta sa sabon kuka a haka har ta isa ɗakin su. Mama ta hau jijjiga baba. Jin kukanta take tashi ya zauna ya haka Zizi ke da waye ya zata a kan cinyarsa cike da shagwaɓa kan yadda ta saba ta ce Adda Maryam ai kamar nasu ai kam yanzu zan je na same ta. Bugo ƙofar ɗakin su Maryam ya yi firgit suka miƙe zaune dukansu. Me kika mata? Ya yi tambayar wa Maryam yana mai hararta. Ni fa ba abin da ne mata, kawai ta zo muna bacci tana mana tsalle-tsalle kan gado shine na ce ta bari shine take wannan kukan. La baba wa yayi ƙarya ta ne mari na ta yi a zuciyana. A zuciyanki Zizi ni Maryam ta nuna kanta. Yaushe na ga zuciyar naki balle in mara. Eh a zuciyana ta faɗa. Zizi ta kuma jaddada mata. Sannu ko ƙanwata. Baba ya shafa kan Zizi ya ce ya haƙuri. Sannan ya da kallonsa kan Maryam. Allah Maryam ki kiyaye ni. In dan sake jin kin taɓa yarinyar nan kin gani wallahi sai kin ci ubanki. Za ki san baki da wayo a gidan nan. Ke shikenan kullum cikin bin yarinya kina sa ta kuka sai ka ce ba babba ba. Wannan ya zama na ƙarshe. Na miki gargaɗi na ƙarshe. Allah sarki. Rufa min baki ya yi saurin katse ta. Shikenan Zizi. Kai ta shikenan Zizi ya tambaye ta. Kai ta gyaɗa shagwabance sannan ta ce zan cati.
Tea ko? Ko a dafa miki indomi, kina jin yunwa ne? Ya matse cikinta yana mata cakulkuli. Nan ta hau dariya ta ce eh, ta ba shi amsa. Oya Maryam, miƙe ki je ki dafa mata indomi da kwanta guda biyu. A kai kafin nan Yasmin ki je ki haɗa mata tea, sauran ki ɗibar mata madara ki sha, kuma ki ga yadda zan dake. Kamar wacce za ta yi kuka Maryam ta ce, "Wallahi baba, ko an dafa mata indomin ba ci take ba, haka jiya ma ƙarshen ta ma zubarwa aka yi kawai don ta sa mutane aiki ne." To ina ruwanki, ai baki kike siya ba, shege rashin son aiki, maza tashi ko kuma yanzun nan na ci ubanku. A sanye suka miƙe suka nufi bayi don wanke bakinsu suna ta gunguni. Tunta mai kauri Yasmin ta kawo mata, tana zaune kan dining table nata da chair ta shanye tas. A rayuwa Zizi akwai santi. Bayan minti 25 Maryam da ke kumbure-kumbure har yanzu ta kawo Zizi abincin. Kamar yadda take tsammani Zizi ta jagwalgwala ta ci kaɗan ta ƙara mai abinta. Ƙarfe 9:30 na safe su mama na a kicin suna haɗa breakfast. Bayan Yasmin ta yi wa Zizi wanka ta saci jiki ta yi ɗakin su Maryam, daidai gaban dressing mirror ta tsaya ta fara bi da kan kayan kwalliyansu tana sawa, ita dole wai tana kwalliya. Kace-kace ta yi da kayan kwalliyan gaba ɗaya. Da ta gama fike eye pencil sai da ta ga ƙarshen shi tas. Ta dinga waina jan baki sai da ya ƙare. Gaba ɗaya da haka ta bi ta musu watsa-watsa da kayan nan. Daidai ta zo fitowa kenan ta kicibis da Maryam da ke shigowa. Hannu bibbi Maryam ta aza a bakinta ta ga fuskar Zizi. "Ki masha min ushi," cewar Zizi tana ƙoƙarin kare fuskarta. "Da kayan kwalliyan wa kika yi wannan abin?" Bata kare magana ba idanunta suka sauka akan ta'addancin da Zizi ta yi musu da kayan kwalliya. Binciko ta ta da hannu ta kai ta gaban mirror. "Me amfanin haka? Ba hana ki taɓa min kayan kwalliya ba." Ganin haka Zizi ta sa ihu, wani ana cire mata rai. Baba da mama ne suka shigo a tare, a cewansu ma ko Zizi faɗuwa ta yi. Zizi na ganin baba ta ruga a guje wajenta ya daga ta sama. "Baba, ka ga adda Maryam ko?" "Me haka a fuskar ki Zizi?" Mama ta tambaya. "Mama, dubi fa, kalli abin da ta min da kayan kwalliya, komai sai da ta bata kuma da gangan take." "Ta yaya za ki ce da gangan?" cewar baba. "Ba ki ga yarinya ba ce. A jinki in ta san me daidai me ba daidai ba za ta yi abin da ta yi ne? Amma fa baba, wannan ba shi ne karanta na farko ba, kwanaki sai da ya hakan ta mata magana." Ta yi maganar idanunta na cikowa da hawaye. "To Maryam, ke ma sai da na faɗa miki ki riƙa sa kayan kwalliyar naki cikin wardrobe kina rufewa a can zai inda ba za ta iya taɓawa ba." "Ato, in har da gaske kike kuma me kika yi mama?" Zizi take ihu. "Duka na ta yi a zuciyana." "A zuciyarki ko? Ya haƙuri. Wallahi Maryam ki kiyaye ni, sau biyu kenan nake miki magana. Yau na ukun kuwa kin san ƙarshen zancen. Alhaji, amma fa Zizin nan ya kamata kai mata magana ta rage barna. Ko jiya Islamiyya sai da ta yagewa Mrs. B littafi. Lokacin ne ni ba wata magana ta zan mata lokacin ta ne. Ke kaɗai Allah ya san ke ma irin ɓarnar da kika yi." Yana kaiwa nan ya bincike ‘yarsa ya yi waje. Maryam ta koma kusa da mama tana kuka tana ba ta haƙuri, haka sai da mama ta ba ta 2,000 sannan ta shiru. Su baba suna zaune a tsakar gida da Zizinsa, sai haihuwa jikinsa take tana wasa kamar wata 'yar biri. Ibrahim ne ya dawo daga yawonsa da wayansa riƙe hannun shi, ya ba shi full attention nasa a haka har ya ƙarasa ɗaki. Zizi na ganin shigewarsa ta taso daga cikin baba ta bi bayansa. Zaune ta tare da shi kan kujera da ke ɗakinsa, hankali ta ji ta zauna gefen shi, ko ofan bai ce mata ba, yana chatting yana murmusawa wani lokacin. Da Zizi ta ɗan yi observing nasa sai ta gane chatting yake a WhatsApp. Ya Ibrahim da WhatsApp ta ce da shi ya aka yi ne, ya ce ya aka yi ne Zizi. Ya Ibrahim, zan yi game. A Zizi, ne gaskiya ba za ki kashe min batir ba, duk game ɗin nan ma goge shi zan yi. Ba tare da ta ce mai komai ba ta miƙe ta kama tafiya. Ƙara na za ki kai gun baba ko? Ya tambaya. Zan sa miki to. Ko kansa ba ta yi ba ta je ta samu baba ta fara kuka. Wa ya taɓa min ƙanwa? Ta ce ya Ibrahim ne. Me miki? Ya ki bani wayar shi na yi game. Nan fa baba ya fara ƙwalla mai kira.
Ya ce, "Na'am baba." Ya amsa tare da goge dukkanin games ɗin na wayan nashi, sannan ya fito. "Gani baba." Ya durƙusa gefe guda. Ina wayar naka? Ba ta yi game ɗin. Baba, ni fa ba game a wayana. Ka goge kenan. Kafin Ibrahim ya amsa, Zizi ta ce, "Eh, baba ya ce min zai goge dama." Yaushe na ce miki haka, Zizi? Habar shi jiji, je yake amso wayar nasa. Baba, me za ka min da waya? Downloading ɗin game ɗin zan yi, ba gogewa kai ba. In na sake installing sai ka sake gogewa. Kai ne da asarar data ba ni ba. Nan gaba in za ka goge sai ka san asarar da zai ja ma. Baban, na fita anjima zan tura a wayar abokina. Wallahi bani da data, ni ma maneji nake yi. Wannan kuma damuwar ka ce, amso min Zizi, ya faɗa mata. Haka Ibrahim na ji yana gani baba ya shiga Play Store. Wani game kike so, ƙanwata? Ta ce Shobwe da kuma Angelina. Zizi har biyu baba, wallahi data na zai ƙare. Banza da shi baba ya yi ma Zizi downloading ɗin duka sannan ta fara yi. Kaje in ta gama za ta kama ka wayar. Kamar wanda zai yi kuka Ibrahim ya kalli baba, sannan Zizin da ke ta game nata ya riƙe. Ya tashi ma gaba ɗaya ya bar gidan saboda tsabar haushin da yake ji. Game Zizi ta dinga yi a wayarsa kamar ba gobe. Danganta sai da ta gaji da bugawa ta shiga hotuna, tana ta kallon hotuna, sauran kuma ta riƙa goge su. A taƙaice sai da ta mai batiri low wayar ta mutu gaba ɗaya sannan ta kai mai waya. A lokacin yana zaune a falo. A side nasu yana assignment nashi na technical drawing. Ya Ibrahim, ga wayar ka, ta faɗi tare da ajiye mai a gefensa tana kallonta. Yana kallonta bai yi ba ma ya ci gaba da abin da yake. Can ta ce, "Ya Ibrahim, zane kake yi?" Nan ma kofan bai ce mata ba. Feeding bottle nata da ke rataye a wuyanta wanda tea ne haɗa a ciki za ta buɗe don sha. A garin haka tea ɗin da yake ciki ya zube a zanen Ibrahim. Shikenan, aikin huta yanzu, tashi ki fice min daga kallo, ya daka mata tsawa. Lamote tana kallon shayin da hawa yake ciko mata a ido. Ba za ki fita ba ne? A ce mutum kullum sai asara gaba ɗaya da bakin jini. In baban naki ya dawo ki faɗa mai, get out. Kuka ta soma ba makawa, amma ko a jikinsa. Kamar kyaftawar ido ya fusgo ta da hannu ya jire ta a bakin ƙofar tare da rufewa har da kwaɗo. Kuka Zizi ta dinga yi a wajen haka dan kanta ta yi shiru saboda baba ya fita bai gida, mama kuma na can ɗakinta tana kwance. Maryam da ke tsakar gida ko a kwalar rigarta ta lallashe ta, dama a cike take da ita gaba ɗaya ta bata mata kayan makeup. Can da ta gama kukan ne ta karasa wajen gareji inda take jin hayaniyar su Umar. Zaune ta tarar da su yana mai Yasmin homework nata a paper. Waje ta nema ta zauna kusa da su ita ma sannan ta ce, "Yaya Umar, me kuke yi?" Kamar wanda ba zai amsa mata ba ya ce homework. Yaya Umar, paper naku duka na ɗauka? Eh, dan Allah shegen tambayoyi sai ka ce ‘yar jarida, kin ga ba za ki iya yin shiru ba, dala ki tashi ki fita. Daga nan Zizi ba ta sake cewa komai ba, sai dai duka abin da suke yi tana kula da su. Ƙarfe 3 suka gama shiri suna wucewa Islamiyya, nan Zizi ta samu kanta da ƙwarin gwiwar ta nata, ta ji tana ƙoƙarin buɗe ƙofa kawai don ta ɗauko ta yi musu ɓarna. Kamar mama ta san ɓarnar da ta saba za ta je ta yi a kowane lokaci in yayin nata suka bar ta ita kaɗai a gida. Dalilin rufe ƙofar ɗakin da ta yi kenan saboda kar ta shiga. Mama, ki buɗe min ƙofa. Banza da ita mama da ke shirin bacci ta yi. Mama, ki buɗe. Ta yi maganar tana jijjiga ƙofar. Saboda ki je ki yi ɓarna ko? To mu mun kwanta, in ba za ki kwanta ba ga kayayyakin wasan ki can ki je ki yi wasa. Ta ce ni dai o'o, ku buɗe min ƙofa. Ba zan buɗe ba, maɓarnaciya kawai. Kuka Zizi ta soma rusawa a jan tun mama tana share ta har ta soma damunta. Haka sai da ta buɗe mata ƙofar bayan jan kunnen da ta mata na tarka taɓa kayan yayyinta. Kamar wata mai jin magana ta ce ita wasanta za ta yi. Mama ta mai da ƙofarta. Zai ta zarce ɗakin su Maryam kuwa cikin sa'a sun mance ba su rufe ƙofarsu ba. Nan ta samu ta shiga. Ba ta nufi ko'ina ba sai cikin ɗakin su inda suke jera jakankunan makarantarsu. Na Yasmin ta ja ta buɗe, ta ciro notebook ɗaya sannan ta fice zuwa kicin inda ta nemo tukunya ta loda ruwa a ciki sannan ta buɗe littafin Yasmin.
wanda ya kasance na maths ne. Ta soma yagewa tana kacaccanawa tana sawa a cikin kwanon. In aka tambaye ta wai haka ta ga su Umar sun yi ɗazu bayan aikin zanen su suke yi. Hakan ta ci gaba da yi sai da ta ci rabin littafin, sannan ta ajiye, ta ɗau tukunyar ta aza a kan charcoal stove. Ashana ta shiga nema wanda bata samu ba saboda can saman cupboard mama take ajiyewa. Da kanta ta kura bayan 'yan mintuna ta sauke tukunyar, sannan ta ɗebo cup da plate da sauran kaya. Duk bibbiyu ta zauna a tsakar gidan ita ma a dole wai za ta yi paper mache ne. Molding jikin cup ɗin ta shiga yi tana manna papers ɗin a jiki, amma ina sai sumɓulewa suke, haka ba fashi ta yi. Sai da ta gama ta je ta jera su a layi ɗaya da inda Umar ya ajiye na Yasmin. Ƙarfe 5:30 na yamma a nan yaran suka dawo daga Islamiyya, sai Allah Allah Yasmin ke yi ta ajiye jakarta ta duba homework ɗin nata ko yayi, don gobe Monday za a karɓa. Daɗi sosai ta ji ganin Zizi ba ta taɓa mata abinta ba, sai dai ganin wasu kofunan da ta yi a gefen ɗaya ba. A gefe bayan da ta gama duba nata sai ta ɗauka na Zizi tana dariya wai ji shirme, ita ma wai a dole sai ta yi paper mache. Maganar da Yasmin bata karasa ba kenan ganin handwriting nata a jikin paper, da ta lura da kyau kuwa sai ta ga littafin maths nata ne. Salati ta saki sannan ta gudu ta tafi zuwa ɗakinsu ta shiga neman maths note nata, sai dai baya nan. Dama idan ta ya cike da hawaye ta kama hanyar ɗakin mama don ta kai ƙara.